Na biyu, ina aiki da wannan dama na yin maimaita ta'aziyya zuwa ga iyalan ɗaya daga cikin iyayenmu kuma manya-manyan malamanmu a Nigeria, musamman malamai ta ɓangaren kwatanta aiki na ƙwarai, ba kawai ilimi ba, kuma jagorori na addini, shine limamin masallacin Juma'a na Gwallaga, masallacin Juma'a da ke cikin garin Bauchi, babban masallaci a tsakiyar gari, shine Fadilatu Sheikh Imam Ibrahim Idris. Allah ya masa rahama. Yana aiki da wannan dama ina ta'aziyya zuwa ga iyalansa, dukkan almajiransa, 'yan uwansa na jini waɗanda suke sallah a bayansa, jagororin addini a cikin jihar Bauchi, shugabanni a masarautar Bauchi, a gwamnatin jihar Bauchi da kuma Najeriya gaba ɗaya, akan Allah Ta'ala ya gafarta masa, ya ji kansa, ya yafe masa. Allah ya sa aljanna ce makomarsa. Ina karanta ta'aziyya ko maimaita ta'aziyya da cewa inna lillahi ma akhadh wa lahu ma abqa wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma. A'azama Allahu ajrana wa ahsana aza'ana wa ghafara limayyitina. Muna roƙon Allah Ta'ala ya kyautata makwancinsa. Ganawa da shi na biyu na ƙarshe, na farko a nan Abuja ne, wani lokaci da ya jagoranci wasu tawaga suka zo musamman da aka mun rasuwa, suka mun jaje da kuma fatan alkhairi na wani responsibility da aka ɗora mini. Ganawa na ƙarshe kuma ni na je har gidansa a Bauchi, bai da lafiya, na gaishe shi. Akalla muka yi kusan awa 1 da shi da amini na Professor Muhammad Bello Abubakar da sauran waɗanda suka mana rakiya, muka yi taɗi da shi. Time ɗin zai tafi ƙasar Misira asibiti jinya. To wannan shine rabona da shi na ƙarshe gaba da gaba. Amma alaƙa ta da shi a matsayinsa na dattawanmu ta daɗe shi. Kusan zan iya cewa tun shekarun da na fara karatu a Bauchi a jami'a, wanda kusan shekara 30 kenan. Amma alaƙa ta kusa da juna kuma lokacin da aka umurcen da sa darasi a masallacin da yake limanci na Rijal wa Nisa Haular Rasul sallallahu alaihi wasallam, wanda na yi darasi sama da guda 100 a masallacin Gwallaga. An fara darasin wajen shekara ta 2003 Gregorian, wanda shekara 21 da suka wuce kenan. Mun yi shekara 6 da rabi zuwa 7 ana darasin. Bil hakika rasuwar Fadilatu Sheikh Imam Ibrahim Idris zan iya kaddara ta a cikin mafi girman rasuwa da Allah ya jarabi al'ummar musulmai da ita. Mai yiwa da yawa ba su san shi ba, don ba wani mai yawan wa'azi ba ne. Amma mu har ga Allah mun yi karatu gaba gare shi, amma ba karatu na littafi ba, karatu na koyi da kyawawan ɗabi'unsa. Ba yadda za a yi ka zauna da shi abin da ya kai sati guda baka koyi kyawawan ɗabi'u ba. Kyawawan ɗabi'u na haƙuri, kyawawan ɗabi'u na juriya, kyawawan ɗabi'u na son jama'a, kyawawan ɗabi'u na tawali'u, kaskantar da kai, kyawawan ɗabi'u na zama da kowa lafiya, kyawawan ɗabi'u na zumunci, kyawawan ɗabi'u na islahi, yin sulhu tsakanin mutane, kyawawan ɗabi'u na karɓan kowa da kowa ba tare da bambancin gari ko ƙabila ko abin da ya kama da haka ba, kyawawan ɗabi'u na son kyautatawa a cikin halin kunci da halin wadata, kyawawa na ƙoƙarin ganin an assasa ayyuka na alkhairi da al'umma za ta amfana da shi. Idan ka duba irin waɗannan nagarta da Allah ya bashi, hadha huwa ma nahsibuhu wallahu hasibuhu wala nuzakki ala Allahi ahada. A cikin al'umma, jama'a da za su zo kusa da shi da wannan ko su kai mataki irin nasa, wallahi al'azim sai an duba, suna da matuƙar karanci cikin abin da idan muke gani. Mutum ne mai tawali'u. Lokacin shi ya umarci a kawo ni na sa darasi a wurin shekara 6 da suka wuce. A shekara muna ganin sa a matsayin uba ne, kuma halayensa muna ƙaunarsa don kyawawan ɗabi'u. Ran da aka fara sa darasi, ina zuwa da littafin Rijal wa Nisa, sai da gan shi da littafinsa a hannu, shi ma zo zai koyi karatu. Wannan ya sa kaman zan iya gagara yin karatun. Na ce masa, "Akar makalla, to ai mu almajiranku ne, mun zo ne mu yi, in kun ji a gyara." Ya ce, "A'a, mu mun zo mu koyi karatu ne." Sanda muka yi akalla minti 3 zuwa 4 da shi a ɗan ɗakin liman gabanin mu shiga. Wannan darasi ne mai girma.
Ka kai mataki irin nasa a cikin al'umma da jagoranci, amma za ka iya kaskantar da kanka ka buɗe littafi ana karatun addinin, wanda kuma suke karantarwa ba su wuce 'ya'yan cikinku ba haihuwa. Bil haƙiƙa ba kowa yake da irin wannan nagarta ba. Zama da shi, har ga Allah, na koyi al'amura da dama na halayen dattawa. A cikin zama da muke, zai kira ni ya ban shawari: "Malam, kar ka yi kaza." "A'a malam, ka yi kaza." "Malam, kar a ce kaza." "A'a, ce kaza." Wannan ba na rabuwa da shi a kullum. Daga na ga wayansa a shekaru zan ce, "Akar makalla, in zo ne?" Sai ya ce eh, ko kuma a maganan bata wuce ta waya ba, zan dan ba da shawara ne. Sai in ce, "Akar makalla, bari in zo gida." Ya ce, "A'a, ba sai ka zo ba." "A'a, bari ni zan zo ni." In ce, "A malam, ba sai ka zo ba." So ya zauna da mu kamar yadda iyaye ke tarbiyyantar da 'ya'yansu. Ba mu buɗe takardu gaba gare su mun zauna ba, amma har ga Allah a kusan kowace rana muka wuni da su, muna koyon kyawawan ɗabi'u daga gare su. Na yi aiki tare da shi a kwamiti da dama a jihar Bauchi, da za a yi kwamiti ko da ya shafi ƙur'ani ko da ya shafi abin da ya shafi shari'a ko wani abu mai kama da haka. So su ne dattawanmu. Har ga Allah mun koyi abubuwa da dama a ɗabi'unsu. Allah ta'ala ya gafarta masa, Allah ya ji kansa, Allah ya kyautata makwancinsa. Irinsu idan suka gushe, samo da wani irinsu yana da matuƙar wahalan gaske, ta da wani irinsu, saboda ba a gina irin waɗannan mutane a cikin kwana ɗaya ko a wata ɗaya ko a shekara ɗaya. Kuma in Allah ya bamu irinsu, ba su wuce zakka ba a cikin society. Irin 'yan kaɗan ake baku don su zama aya gare mu. Kuma irin waɗannan suka gushe a duniya, duniyar ma tana mummunan gibi ne da Allah ta'ala yake cewa: "Awalam yarau anna na'til arda nanqusuha min atrafiha wallahu yahkumu la mu'aqqiba li hukmihi wa huwa sari'ul hisab." Wannan zai zama wani sura? Suratul Ra'ad kenan, zai zama aya ta 41. Allah ta'ala da ya ce nanqusul arda min atrafiha, wato muna tauye ƙasa, kaman a ce bakin kogi ne, ƙasa ta yi ta giftawa, gari yana fadawa, yana cin gidajen mutane, ko kuma kusa da kwari ne, gidaje su yi ta aukawa, irin yadda muke ga ake faruwa da su a garuruwa da dama. Allah ya ce haka muke sassara duniya. Tafsiri ƙarƙashin wannan aya din, Abdullahi ibn Abbas radiyallahu an, babban shaihi a Qur'ani, babban shaihi a duniyar Qur'ani, Allah ya kara masa yadda. In muka duba tafsirin Qurtubi a littafi na 4, namba na 406, yana cewa shine zihabu ulama'iha wa fuqaha'iha wa khiyariha. Yadda Allah yake gabce ƙasa a yi ta yayyanke duniya, ba da ido muke gani yadda ƙasa ke fadawa kogi ba, a'a, Allah yana gafce albarkar duniya ne idan manyan malamai da ke tsoron Allah suna rasuwa, da kuma waɗanda suka san addini, da kuma mutane bayin Allah na ƙwarai zaɓaɓɓu masu nagarta, ko da ba malamai ba ne. So duk inda aka ɗauke ɗaya a cikinku, to wannan yana nuna cewa Allah yana gabce duniyar ne, albarkar ta ake kwashewa. Har ga Allah, duk wanda ya zauna da Sheikh Imam Ibrahim Idris ya ga ɗabi'unsa, ba abin da zai faɗo masa a zuciyarsa sai irin waɗannan, saboda giɓi ne mai girma rasa irinsu a cikin masallatai, anguwanni, a jihohi da kuma a ƙasa. Duk hassadar mutum sai dai ya faɗan gaskiya, babu dama ka zauna da shi ba ka yi koyi da ɗabi'u irin nasa ba. Fama bakat alaihimus sama'u wal ardu wa ma kanu munzirin. Allah ya ce sama da ƙasa ba ta mutuwa a kansu, kuma ba za a jinkirta musu ba. Wannan zai zama wani sura ne? Suratul Dukhan, aya ta nawa? Zai zama aya ta 29. Allah ya muku albarka. Karkashin wannan aya din da Allah ya ce sama da ƙasa ba ta kuka a kansu, sahabi Abdullahi ibn Abbas radiyallahu an, cikin tafsiri na Imam al-Qurtubi rahmatullahi alai, Abu Abdullah Muhammad bin Ahmad al-Ansari al-Qurtubi, da ya zo wajen sai ya ce, amma banda mutuwar malamai, idan manyan malamai da suke rabbaniyai, ba 'yan duniya ba, ba kuma 'yan tasha ba, rabbaniyai masu kwatanta aiki da ilimi da kuma kyawawan ɗabi'u na musulunci suka rasu, Abdullahi ibn Abbas ke cewa bakat alaihi sama'u wal ardu 40 sabaha. Idan malami ɗaya ya rasu, malami haƙiƙa, Abdullahi ibn Abbas, Allah ya kara masa yadda, ya ce sama da ƙasa suna kwana 40 suna kuka. Duk wayewan gari sama za ta fashe da kuka, ƙasa za ta fashe da kuka. Ya ce sama Ƙasar da yake ibada a kanta, in ta rasa ibadarsa na ƙiyamun laili, na sallan alfijir, na zama ana jiran sallah bayan sallah, ko kuma ana jiran rana ta fito a yi sallah na ishiraki, ko kuma salatu duha, zikiri da yake a bayan ƙasa, karatun ƙur'ani, majalisin da yake zama ya karantar, ƙasar za ta yi kwana 40 tana kuka. Sama za ta yi kwana 40 tana kuka. Dalilin me? Ya ce saboda inda ayyukansa suke haurawa a sama ɗin aiko ilaihi yas'adul kalimu tayyibu wal amalu salihu. So inda aikinsa na ƙwari yake shiga sama, ita ma saman sai ta yi 40 days tana kuka saboda wannan bawan Allah ya rasu. To ka san al'amarin da ya sa ƙasa ta yi kwana 40 tana kuka? Ai ko zaman makoki na al'ada ai ba a wuce kwana 4 ko sati ɗaya. To ita a nan sama kwana 40 take yi, ƙasa kwana 40 take yi. Ba kokonto rasuwar bawan Allah nan jarrabawa ce. Addu'a da muke, Allah ya gafarta masa, ya ji kansa. Muna roƙon Allah ta'ala, muna neman alfarmarsa da kada Allah ya jarrabe mu da sharri da fitina bayan rasuwar bayan Allah na ƙwarai irinsa. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon taso da wani jili da za su yi koyi da irin nagarta nasa. Idza madha minna sayyidun qama sayyidun. Idan wani shugaba ya wuce, muna fatan Allah ya kawo mana wani shugaba a cikin al'umma irinsa mai nagarta. Yana da matuƙar muhimmanci. Duk shekarunsa da na zauna da shi, har ga Allah babu abin da nake sai dai kawai koyi da ɗabi'u irin nasa. A shekara 6 ko 7 da muka yi a masallaci, ina sa darasi dukkan ranar Talata tsakanin magariba da isha, da shi ake karatu, da shi ake komai, kuma ya riƙe mu da amana kaman ƙannansa ko 'ya'yan da shi ya haifa. Muna roƙon Allah ta'ala ya yi rahama da jinƙai da gafara zuwa ga iyalansa da zuriyarsa, kuma Allah ya ba su haƙurin rashi, kuma Allah ya zama khalifa a kan iyalansa bayan rayuwarsa. Allah ta'ala shi sa mu wanye lafiya.